إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karanto ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35 na littafin babban malami Dr. Jamilu Yusuf Zarewa na Cibiyar Shari'ar Musulunci da ke Ahmadu Bello University Zaria. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya da tsawon rayuwa mai albarka. Idan masu bibiyan mu ta wannan kafa ba su manta ba, mun tsaya ne akan ƙa'ida na 8, wanda yau za mu tashi akan ƙa'ida na 9, wato duk wanda ya kai kansa inda za a zarge sa, shi ya jawo. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane, kaucewa zargi daidai gwargwado, da kuma yi wa mutane bayani, musamman idan ka ga suna zargin ka, ka yi musu bayani da lafazin da za su fahimce ka, su kuma gane cewa kana nan akan turba. Safiya, matar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta kai masa ziyara yana masallaci yana ittikafi. Sun zauna tare da Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai wasu daga cikin sahabbai suka zo wucewa, sai suka wuce da sauri, sai Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kirawo su, sai ya ce da su, wannan matata ce Safiya. Sai suka ce, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin sammai da ƙasai. Sai Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da su, inna shaytana yajri lil insani majrad dami, wato lallai shaiɗan yana gudu a jikin mutum kamar yadda jini yake gudu a jikin ɗan adam. Sannan kuma ni ina gudun kada ya sanya muku zargi ko kuma wani datti a cikin zukatanku. Sayyidina Umar ya ga wani mutum a tsaye tare da wata mata a tsakiyar dare suna tsaye. Sai ya ɗauko bulala ya je ya tsuga wa namijin. Sai ya firgita ya juyo ya ce da shi, ya sarkin muminai, ai wannan matata ce. Sai ya ce da shi, matarka ce za ku fito da ita a wannan tsakiyar dare kuna tsaye a nan domin kuna so muminai musulmai su ci namarku? Sai ya ce da shi, yanzun nan muka dawo a tafiya, muna shawaran inda za mu sauka ne. Idan baƙuwa ta zo gidanka kuma matarka ba ta nan, to tun daga ƙofa in ka jiyo sallamarta za ka ce da ita ba ta nan. Amma idan har ka bari ta shigo ciki, kuka gaisa har kuka yi hira, ta tashi ta fita, har ka bari wasu daga cikin mutane suka zarge ka da aikata abin da bai kamata ba, to kai ka jawo wannan. Sannan kuma idan kana nan a matsayin ma'aji a masallaci, to ya kamata duk ƙarshen sati ka rinƙa faɗa wa mutane a cikin sifiƙa me aka tara a wannan sati. Idan kuma baka faɗa ba, har suka ga ka canza riga suka ce da kuɗinsu ne, to wannan ma kai ka jawo wa kanka. Za mu taƙaita a nan, sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu zama na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.